Ta kai jallin mahukunta a wannan jamhuriya ta Nijar sun fatattaki wasu daga cikin hadimai na ƙasashen wato Faransa, wato ƙasar Faransa daga ƙasar, domin ganin cewar tunda kamar su suke iza wutar wai mutane su ringa musu bore akan yanayin da ake ciki. Izuwa yanzu da ake ganin cewar abubuwa suna ta nausawa, kuna ganin akwai hasken da za a samu, tunda an ce baya-bayan nan ma an daƙile wani yunƙuri na shi Bazoum da ya yi yunƙurin guduwa daga jamhuriyar Nijar ɗin wai ya shigo wannan ƙasa ta Najeriya, aka ce sojoji sun kame shi ba tare da ya kai ga ci ba wannan yunƙurin?
To dai ya kamata ka san cewa waɗannan sojoji maƙaryata ne, kuma sojoji ne da suka iya yaudara, sojoji ne suke neman gindin zama. Amma yanzu idan ka duba, Bazoum fa shugaban ƙasa ne, akan me za a ce ya gudu? Ai so suke yi su san inda za su laƙaya masa, saboda kullum mutane suna gane Bazoum, suna gane waye Bazoum. Farin jininsa daɗa ƙaruwa yake yi a Nijar, farin jininsa daɗa ƙaruwa yake yi a Afirka, farin jininsa daɗa ƙaruwa yake yi a duniya baki ɗaya. Shugabannin duniya yanzu sun ce sai Bazoum. To don haka ba za su zo su yaɗa farofaganda. Ai Bazoum, ai ko minista ya huce ya gudu, ballantana shugaban ƙasa. A shekarun Bazoum da gogewar Bazoum, ɗan siyasa ne grassroots. Kai ka san waɗannan sojoji ƙarya suke yi, kuma mayaudara ne, kuma ba za su yaudari kowa ba sai dai su yaudari kansu. Kamar kuma yadda kake cewa
Amma wai so kake ka ce bai yi yunƙurin ba, tun da gashi har hotonsa ake nunawa?
A'a, to hoto kuma ba za a nuna ba? Hoto yanzu inda social media yanzu ba sai a haɗa ba ma a gan shi ya sa jaka a wuyansa ina ta gudu. Duk wannan ba sharrin social media ba ne? Wannan menene abin mamaki? Sharrin waɗannan sojojin shi zai bi su. Yanzu da kake cewa sun kori Faransa, na rantse maka da Allah, waɗannan sojojin ba su da ƙarfin da za su iya korar Faransa su zauna lafiya. Ƙarya suke yi.
Ba ƙasar su bace ba?
Ko ƙasar su ce, ina tabbatar maka yadda Faransa take da ƙarfi a ƙasar, ta raine su tun ba su da wayo, tun ba su san komai ba, tun ba su san iya sa wando ba. Wasu daga cikinsu har aka zo aka koya musu sa wando, Faransa ce ta koya musu. Yanzu ka zo ka ce wai an kori Faransa wai saboda menene? To ba ganin wakilan ma Majalisar Ɗinkin Duniya sun kore su. Amma ba shi ne ba ƙarshen abin ba. Magana da nake maka, shekaran jiya in ka ga yanda aka yi watan ɗebe bishashen mutane, suke yan wannan 'yan ta'addan suke sa wa mutane haraji. Wallahi a wajen Talabeli ɗin nan abin zai baka mamaki. Yanzu gaba ɗaya duk ƙauyen da ka sani yanzu ya zama kamar kufai, duk an gudu saboda 'yan ta'adda. Ƙwararrun sojojin ya je ya tare su a Yamai suna gadinsa, kuma duk ganin za su yi masa na banza ne. Yanzu duk wata kadarar da ka sani ta Nijar an riƙe ta, an hana su taɓawa. Albashin da za su biya wannan watan ma ba su da shi. Me yasa suka zo suka yi farofaganda wai sun buɗe account wajen masu arziki su ba da gudunmawa? In ba mutum asararre mai arziki ba, ka ba waɗannan 'yan ta'addan juyin mulki na demokuraɗiyya ka ba su gudunmawa akan me?
Saboda a taimaki mutanen ƙasar.
Dole ne Ba za a taimake su ba. Dole in suna son zaman lafiya a Nijar, su ma mutanen Nijar na aika musu da wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa. Wannan duk takunkuman da aka sa musu ba za a ɗage musu ba har sai an komo da Bazoum. In ma su ci gaba da shiga matsalar wahala, in ma kuma su yi wa waɗannan sojojin borai don su samu lafiya. Yanzu duk waɗanda ake cuta da wannan yunwa ta kama, ba magani a asibiti, babu komai, babu tsaro a ƙasar, yanzu duk talakawa ne. Shi kansa yanzu ya Allah ya kama shi, ya tsare Bazoum, shi wannan sojan, domin ya tsare Bazoum akan riƙe amanar Nijar da riƙe al'ummar Nijar. To shi kuma gashi Allah ya sa masa takunkumi, nan da nan baya fita. Tun da ya hau mulkin nan bai taɓa zagaye birnin Yamai ba. Ƙarya yake yi, ko kuma mataimakansa su ce ya taɓa zagaya, ƙarya yake, suna yaudarar kansu ne. Don haka ƙungiyar ECOWAS sai ta ce sai an komo da Bazoum. Sannan jagoran ECOWAS Ahmad Bola Tinubu, sai an komo da Bazoum. Kuma ba za mu buɗe boda ba, ko me za a yi ba za a buɗe boda ba, domin na ji wasu suna cewa a buɗe boda, wane ne an ƙi a buɗe boda, ba za a buɗe boda ba.
A buɗe boda a waɗannan 'yan ta'addan su samu sakewa, shikenan su ci gaba da mulki. A cikin wannan wahalar su 'yan Nijar idan abin ya dame su sai wa wannan sojojin borai. Idan kuma suna ci gaba da farofaganda, Wallahi ba za.
buɗe bodar fa, kwamanda. Akwai abubuwa da ake shigowa.
Don Allah ka dakata, yanzu baka ji za a shigo da 40 da wani abu ba? Za a shigo da su ta Malafil ne, ta Kebbi, Malafil Benin, ta Kebbi. Ta Kebbi za a shigo da waɗannan kayayyaki, sannan a shigo da su ta Waf. Amma bodar Nijar tana nan a gargama, ba za mu buɗe ba. Ai ba bodar Nijar ce kawai bodar mu ba, su ma su ji jiki su san Najeriya cewa uwa ce a Afirka kuma uwa ce gare su. Idan sun duk ɗan da bijire wa uwarsa ko ubansa, to wallahi ba zai zauna lafiya ba. Wannan sojojin sun bijire wa babansu Ahmad Bola Tinubu, sun bijire wa babarsu Najeriya. Ka zo ka ce wai za su zauna lafiya, ƙarya ne, ba za su zauna lafiya ba. Ba na goyon bayan a cire wannan takunkumin tsakaninmu da Nijar. Kuma duk mutumin da yake ba da shawara a cire bai san abin da yake yi ba. Waɗannan sojojin sai an ladabtar da su, Bazoum sai an komo da shi kan mulki. Ai mulki ba ƙarya ba ne, sama da mutane miliyan nawa suka zaɓe su, su kuma wannan sojojin mutane nawa suka zaɓe su? 'Yan ta'adda a siyasa sun zo sun karɓi mulki da ƙarfin bindiga, sakararru wanda yake 'yan fashi da makami ne, 'yan fashi ne waɗanda suke 'yan fashi da bindiga, sun zo sun wa demokuraɗiyya karan tsaye, sun zo sun yi fashi tun da dama tuntuni dama ya ce Bazoum ya bashi mukami, ya ce ba zai bashi ba domin shi ba so ya tafi da mai cin hanci da rashawa. Shi wannan shine dalilin juyin mulkin. Sannan kuma wannan shugaban ƙasar shi ma wai sai an mallaka masa dukiyar Nijar, sai ta shiga aljihunsa da shi da 'ya'yansa, wai a mallaka masa wata ma'aikatar fetur. Ka ji saboda shirme, saboda son zuciya irin na waɗannan mutane duk suka ƙirƙiro wannan. Bazoum ya ce bai yarda ba, dukiya ta talakawa ce, dukiya ta talakawa mutanen Nijar ne. Don haka mutanen Nijar su suke da umarnin da za su ba ga inda za a yi da dukiyarsu. Kuma Bazoum komai daɗewa, ko ya ci gaba da riƙe shi ko bai ci gaba da riƙe shi ba, sai mulkin su ya ƙare, kuma sai Bazoum ya dawo. Dan da su 'yan koren waɗannan sojojin da dukkan wasu lalatattun mutane da suke bin bayan su, ba abin da yi mana watan zafi da zage-zage da suka yi wa kwamanda da cin mutunci da suka yi wa kwamanda. Sakararru ne, marasa basira, marasa ilimi, ƙidahumai, 'yan zaman banci waɗanda suke saƙa zana daƙiƙai irinsu. Ban ce maka 'yan Nijar duka ba, amma dukkan waɗannan magoya bayan sojojin nan daƙiƙai ne, azzalumai ne, kuma marasa basira, marasa hankali, waɗanda ba su san inda duniya take ciki ba. Ku ringa ɗaure azzalumai gindi, sun bar ku da yunwa, sun bar ku da ƙishirwa, ga takunkumai nan kala kala, an hana ku taɓa dukiyar ku, an hana ku taɓa kuɗin ku, duk akan su. Akan me ba za ku yi musu borai ba? Ba mu goyi da bayan a buɗe boda tsakanin Najeriya da Nijar ba. Duk abin da za a yi, sai waɗannan sojojin mun koya musu hankali, sun tabbata cewa ECOWAS ba wasa ba ce, kuma sai mun yaƙe su. Komai daɗewa, ko da tsiya ko da arziki, sai sun bar wannan mulkin, kuma sai sun komo da Bazoum da yadda Allah subhanahu wataala. Abin da nake so in wa 'yan Nijar masu kishin Nijar albishir, Bazoum zai komo kan mulki. Waɗannan sojojin a duk lokacin da Allah Ubangiji ya ga dama zai komo da shi. Daga wannan magana da muke magana da kai Lahadi zuwa wani lokaci, Allah shi ya sani, ba kwamanda ba. Amma ina tabbatar da 'yan Nijar Bazoum zai komo kan mulki, ina tabbatar da duniya Bazoum zai komo kan mulki da ƙarfin ikon Allah subhanahu wa ta'ala.
Ɗin cewar za a ɗauki bindigar kenan a yaƙi su
In an ɗauki bindiga an yaƙe su, an yaƙi halak, kuma an yaƙi mutane haramtattu da suka zo suka satar fashi. Su da suka zo ba da bindiga suka karɓa ba, dan an kore su da bindiga wata tsiya ce. Ai a kore su da bindiga ma ya fi alheri. Wannan shine abin albishir ɗin da ke so in faɗa mutanen jiya. Kuma na kirki a cikin ku ci gaba da addu'a Allah ya ruguza wannan gwamnatin ta sojojin nan marasa hankali da ƙiƙai marasa amana.
To.